Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau da rana ce ta 1 ga watan April, wato na watan Afrilu na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2025, wanda kuma ya daidai da 3 yau ga watan Shawwal na hijirar ma'aiki daga Makka zuwa Madina 1446. To kuma muna sake taya al'ummar musulmi na duniya da ma Najeriya murnar wato barka da sallah, tun da yau ce muke rana ta ƙarshe na hutun da gwamnatin tarayya ta bayar don bukukuwan hidiman sallah. To da fatan Allah ya sa a kammala bukukuwa ɗin lafiya, kuma Allah ya ba mu ladan azumin da aka shafe kusan wata guda ana gabatarwa na watan Ramadan. To a yau a cikin shirin namu za mu yi duba ne akan dai abin da ya shafi kisan da aka yi wa mafarauta matafiya akan hanyar nan ta wato ko kuma a jihar Edo a garin Uromi, wanda ya tada ƙura kafin wannan lokaci. Kuma kawo yanzu za mu ce an ɗauki matakai daban-daban, inda waɗansu ma an kama su suna komar hukuma, yayin da kuma gwamnan ke rangadin a ɗaukar matakai a wurare daban-daban, inda ya ziyarci jihar Kano a jiya. To domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i mun gayyaci shugaban ƙungiyar nan ta wato president ne, national president ne na Northern Youth Association of Nigeria, Comrade Godiya T. Adams Bogoro, wanda ɗan gwagwarmaya ne, kuma za mu iya cewa ta wata fuska ɗin a ɗan siyasa ne, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda ya shigo domin mu kalli wannan al'amari tare da shi. To ranka daɗe, bari mu fara maka barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla. Na ga ranka a ɓace ƙwarai da gaske har shigowanka, duk da dai wannan abu ne da ya faru mai so sarai. Mu fara da yanda ka ji a matsayinka na shugaban ƙungiyar matasa bisa wannan kisan gilla da aka yi wa 'yan arewa, tun daga wannan yanki na arewa kake, ya ka ji kafin mu kutsa ciki?
Kamar yadda ka faɗa, sunana Comrade Godiya T. Adams Ogoro, ni ne shugaban wannan ƙungiya ta matasan arewa da ake ce da ita Northern Youth Association of Nigeria. Gaskiya abin da ya faru a garin Uromi a Edo State, gaskiya ba mu ji daɗin wannan abin da ya faru ba. Matasanmu sun baro Port Harcourt za su arewa kan shirye-shiryen sallah, aka tare su aka kashe su, cewan ana tunanin 'yan ta'adda ne da sauransu da makamai, kuma mafarauta ne. To gaskiya dai mu labarin da muka samu ranar da wannan abun ya faru, gaskiya hankalinmu ya tashi sosai. Ba mu ji daɗin wannan abun da ta faru ba. Ko da shike an ce gwamnati tana ƙoƙarin ta ga yanda za a yi a kamo waɗanda suka aikata wannan, har an ma kama waƴansunsu.
Sannan kuma a ranar da abin ya faru ma sai da gwamnan ya ziyarci wajen, ya ziyarci garin, sannan washe gari kuma sai da ya sauke babban jami'in tsaronsa na jihar. To kuma ya tabbatar wa gwamnan Kano jiya cewa za a bi haƙƙin waɗannan. Kun gamsu cewa ba maganan siyasa ba ne?
Mun gamsu. Don a ran da abin ya faru ma, kamin shi mai girma gwamnan Edo State ya je inda abin ya faru ya gana kuma da kuma manyanmu na arewa da suke zama a wannan gari, mun yi waya da shi, mun nuna masa bakin cikinmu kan wannan abin da ya faru, kuma ya daɗa jaddada mana ya ce kar mu damu, yana ma hanya yanzu zai tafi garin da wannan abu ya faru, zai je zauna, kuma za a yi bincike, waɗanda suka aikata wannan abun gwamnati za ta ɗauki mataki. Ko tafiyansa Kano da ya yi, kamin ya tafi Kano mun yi magana da shi, don har yanzu dai mu muna daɗa nuna masa bakin cikinmu kan wannan abun da ya faru. Abu ne wanda ya shafi yankinmu, abu ne wanda ya shafi matasa da kuma arewa. Kaga dai ai ba abu mai kyau ba ne.
Ba gaskiya ne.
So ya ce mana mu kwantar da hankalinmu, mu ba mu matasanmu haƙuri, gwamnati Ta ɗauki mataki kan wannan abin da ya faru. Akwai wayansu su ma da an samu an kama su. Ai matasan ba ga baki ɗayan su ba ne aka kashe, akwai wanda suka gudu, kuma gwamnati ta samu ta haɗo su, suna nan a hannun gwamnati.
Eh, haka ne. An ce sun kai su 20 da wani abu ne, amma an kashe 16 a cikin su.
Haka.
To amma wato ya kake kallon irin haɗarin da 'yan arewa suke? Amma farko mu fara kallon kiraye-kirayen da wasu suke yi na ƙoƙarin ɗaukar fansa. To wannan zai iya zama ɗaukar doka a hannu kamar da yadda su ma waɗannan suka yi. Me zaka ce ga masu cewa za su ɗauki fansa a
Gaskiya maganan ɗaukan fansa, ni a nawa ra'ayin ba shi da amfani, tunda dai gwamnati ta riga da ta ba da assurance cewa Za ta ɗau mataki.
cewa za ta ɗau mataki.
Ɗaukan fansa yanzu idan muka ce za mu rama, maganar rama, sanin farkon abu kare baka san ƙarshen shi ba.
Eh, baka
Ƙarshen sai abun ya zo ya zama wani abu daban ga baki ɗaya. Abukan da ya faru a Edo, gaskiya ni zan ma ce wannan abun kamar tsautsayi ne. Because inda a ce
Na ji wasu sun faɗa kamar wannan ƙauyukan ba su saba da
Hanya ne wanda muke biya. To bari ma an gaya maka, rana a wurin na wuce, na bar Ekpoma Wuraren ƙarfe 12:30 za ni Auchi.
Ai.
Ai hanya biyu ne, kana iya bin cikin Uromi, kana iya mikewa straight. To Allah ne ya yi kawai mu ba za mu bi cikin Uromi ba.
A ranar da abin ya faru?
Ranar da abin ya faru na fito Benin wani meeting.
To an ce kusan dama inda ake shakka sai dai watakila yankin da IPOB ɗin nan suke da membobinsu a jihohin Imo ko Anambra, amma wannan yankin na kudu maso kudu kamar
Ai haka bai taba faruwa ba a wannan yankin. A san ni a nawa daidan gwargwadon sani, mutanen Benin din dai ba wai suna da wani matsala ba ne haka nan, tunda dai akwai mutanen mu 'yan arewa da yawa da suke zama a wurin, ko ba mu taɓa samun labari irin wannan ba. To ko da muka ji wannan abin da ya faru, ai ya zama mana ma abin mamaki a Edo State kuma da muna da mutanen mu, ga sarkin Hausawa, mutum ne wanda ni na san shi.
To amma me za ka ce game da zamantakewa ɗin, musamman tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa a Najeriya ta kowane ɓangare da suke?
Eh, to kaga kamar ta gefen su Edo State din, muna da mu'amala da mutanen wannan yankin da kyau, ba kaman ƙasashen Inyamurai ba da ana yawan samun wayannan matsaloli. Kuma mutane Edo kan ai mutane ne wanda sun mix, suna da musulmai indigenous, suna da Za ka iya zuwa family guda ka ga yaya musulmi, kane Kirista.
Kiristoci. Ko iyaye wani addini, 'ya'yansu wani addini.
Yawa Suna da ma su yawa, akwai traditionalist wayanda ma ba su
ba su da ma addini, kuma zaune ake lafiya.
Lami lafiya.
To wannan al'amari da ya faru ya bar baya da ƙura ƙwarai da gaske. Wasu suna ganin cewa a ɗauki mataki ma kada a sake ɗaukan kayan abinci da abubuwa ana fita da shi zuwa kudancin Najeriya, in suna so su shigo arewa su saya. Kai kana goyon bayan irin wannan jan layi ko kuwa?
A ni ba na goyon bayan irin wannan jan layi. A mu ma akwai abubuwa da muke zuwa mu saya a wurin su ai. Za a jira mu kenan mu je mu can din mu ɗauko ai, ko ba haka ba?
Eh, lallai.
So maganan jan layi irin wannan, gaskiya kawai abin da zan ce, wannan abin da ya faru ba abu ba ne mai kyawu. Haƙuri kawai za a yi a ci gaba da zaman lafiya. Muna kira ga matasanmu kawai a yi haƙuri. Maganan wani za a rama, za a ja layi, duk bata taso ba. Dukanmu 'yan kasa ɗaya ne, mu 'yan Najeriya ne. Ya kamata mu zauna tare da junanmu kuma mu zauna a cikin kwanciyar hankali da sauransu.
To sau da yawa idan irin wannan abu ya faru aka kama masu laifi, sai ka ga maganan ta lalace. Ba za ka sake jin ma ɗuriyan an yi zama ɗaya biyu ko kuma an je kotun farko an ɗaukaka ƙara. An yi wannan a Plateau, ina jin in baka mance ba, na kisan Janar Alkali, tunda kan hanyar ka ne.
Haka ne.
To har yau ana ta maganan je ka ka dawo akan waɗannan, an kama su, amma har yanzu a yi wannan, a yi wannan, a ɗaga shari'a, har yanzu ba a yanke musu hukunci ba. Ga kuma wannan abu ya sake ya saba. Wani shawara za ka ba wa gwamnati da hukumomin tsaro wajen gaggauta yin Shari'a irin wannan?
Gaskiya mu shawaran da za mu ba ma gwamnati, idan har aka gama kama wayannan mutanen da suka aikata wannan, gaskiya a hukunta su. Kuma mu ma a namu gefen za mu yi ta bin kafa sai mun tabbatar da an hukunta su.
cewa
Don shi mai girma gwamnan Edo ya riga da ya gaya mana wayannan mutanen za a hukunta su. Shi mutum ne wanda ya yi rayuwansa, kusan rabin rayuwarsa a arewa.
Eh, haka ne. An ce ya zauna Kano ɗin ma.
Arewa kamar gida ne mishi. Ya zauna a Kano, ya zauna ma a Plateau, a Jos. So mutum ne wanda ya riga da ya ba mu assurance za a ɗauki mataki. Mu kuma za mu ci gaba da monitoring, tabbatar da an ɗauki mataki, an hukunta wayannan mutane.
Kuma kai waya da shi da kanka?
Da kai, a tambaye shi, muna ta magana da shi tun da karen da wannan abun ya faru. Muna ta gwada masa bakin cikin mu kan wannan abun da ya faru. Mu fa a arewa gaskiya ba za mu yadda ba idan ba a ɗauki mataki ba. Kuma ya ba mu assurance, ya ce lalle lalle za a ɗauki mataki. Ina ganin jiya ma ya kira ni ma da yamma da ya dawo daga Kano. Ai bayan tafiyansa Kano, ai ɗazu ma da safiya ya je wajen deputy senate president. Dukkan wannan abu, mutum ne wanda yake son mutanen arewa. Hankalinsa shi ma ya tashi kan wannan abin da ya faru.
Na'am. Ƙungiyoyi da daban-daban sun yi kira, sun yi Allah wadai, manyan jagorori 'yan siyasa da makamantansu. So kuma kanku kun shigo ciki, shugabannin matasa da sauransu. Amma abu da nake so mu ƙara kafin mu je hutun a takaitaccen lokaci shine ana ganin cewa galibi ku shugabannin matasa kuna yin sakaci ƙwarai da gaske wajen, duk da dai babu ayyukan yi, amma kamar ba a nuna wa matasa cewa ko da babu aikin gwamnati, ko da babu karatu, akwai sana'o'in da mutane za su yi su dogara da kansu. Wani lokaci ana ganin zaman banza shi yake haddasa irin waɗannan abubuwa. Kamar wani kira za ka yi akan wannan?
To, kira da zan yi ma matasan, especially na arewacin Najeriya, shine kamar yadda ka yi maganan koyon sana'a. Ai mu a arewa an san mun gaji noma, mun gaji sana'a. Amma yanzu yaranmu na yanzu sai dai kawai kaga yaro ya zauna baya sana'an komai, baya wani abu.
Yana jiran quick money ake cewa ko
To ka gani irin wannan zaman ai ba zai yi kyau ba. Ina kira ga matasanmu su koyi sana'a kamar yadda aka saba yi tun lokacin kakanni da kakanni. Yawwa, don su samu su taimaka ma rayuwarsu. Gwamnati ba za ta iya maka kome da kome ba, ko ba a Najeriya ba. Wani lokaci za mu ta yi wa gwamnati ba ta mana ƙoƙari, ko a Western world ba haka yake ba. Ba kome ba ne gwamnati za ta maka. So a namu gefen matasa, in muna koyan sana'u, muna gona, ai aka ce noma tushen
arziki, gaskiya ne.
To kaga da wannan ma za mu samu mu rufa mu kanmu asiri.
To amma noman da ake gani kamar har yanzu bai canza zani ba, babu kayan aiki na zamani. In ana maganar noma, ka kwatanta ƙasashen Brazil da su Singapore da wasu ƙasashe ma da basu, su Indonesia, su Malaysia, ba da irin wannan fartanya ake. Kamar wani kira za ka yi ga gwamnati wajen samar da? Tsohon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fi da biliyoyin kuɗi an narka su, amma ba a nemi irin waɗannan kayayyakin aiki na zamani ba, sai aka rabawa manoma, wasu sun cinye wasu.
Gaskiya kira da zamu ma gwamnati shine a samu ana tallafa ma, ba da tallafi ma masu harkar noma. Yawwa, a sami su taki da sauransu. Takin nan ma shine babban matsalan ma manomi a arewa. Idan akwai taki, akwai dan tallafi da ake ba su na kuɗi da su sai wasu ababe, kaga dai zai taimaka.
Zai taimaka sosai. To madalla, masu kallon mu, muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar matasa na arewacin Najeriya, wato Northern Youth Association of Nigeria, Comrade Godiya T. Adams Bogoro, inda yake nuna takaicinsa da kuma rashin jin daɗinsa da wannan kisan gilla da aka yi wa mafarauta 'yan arewa ko 'yan asalin jihar Kano a Uromi na jihar Edo, wanda kuma kafin yanzu mun karanta ko a yau a cikin sharhin jaridunmu mun ga yadda kusan dukkanin jarida ta Najeriya babu wacce ba da wannan ta yi babban labarinta ba a wannan safiya, har ma a jiya. To muna tattaunawa akan wannan maudu'i, za kuma mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu kalli waɗansu ɓangarori na tafiyar wannan ƙungiya, har ma idan Allah ya bamu ko kuma lokaci ya bamu dama a cikin shirin, to za mu kalli abin da ya shafi siyasa da kuma makomar Najeriya ɗin da al'ummar ta baki ɗaya.
Ku ci gaba da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan.
To haka yake, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar Northern Youth Association of Nigeria, wato Comrade Godiya T. Adams Bogoro, inda muke duba wannan maudu'i dai akan kisan 'yan arewa a yankin ko a jihar Edo wanda suke mafarauta, da kuma wannan al'amari ya tada jijiyar wuya a Najeriya. To Comrade, barkamu da dawowa. Kafin watakila na san a can ƙarshen wannan tattaunawa za mu sake koma kan wannan kisa, amma kafin haka ina son mu kalli tafiyar wannan ƙungiya. Shin kamar tun yaushe wannan ƙungiya take, kuma yaushe ka zama shugabanta?
Wannan ƙungiyar da mun kafa ta shekaru 14 da suka wuce.
Lallai.
Mun fara ta ne a Bauchi, kafin nan muka dawo da headquarters din a nan Abuja. Kungiya ne na matasa da take ƙoƙarin haɗa kan matasa a arewacin Najeriya.
Jihohi 19.
19 da FCT Abuja.
Da FCTA.
Yawwa, mukan yi kira ne ga matasanmu mu ga yadda za mu yi mu haɗa kansu, mu kuma ba su shawarwari na yadda za su tafiyar da rayuwarsu.
Na'am.
To, kai yaushe ka zama kai ne shugabanta na farko ko an yi wasu shugabannin kafin ka?
Eh, ni ne shugaban na biyu.
Na biyu, oh, to, na'am. Amma yanzu duka tana da mambobi a duka jihohin?
Dukkan 19 northern states. Muna da coordinator a kowane state.
Kowane state.
Muna da kuma zonal coordinator, muna da coordinator na North East, muna da coordinator na North West, muna da coordinator na North
Central. To kamar yaya yanayin gudanar da tarukan da kuke, kuna haɗuwa jiki da jiki, kafa da kafa a haɗu, ko dai ta hanyar yanar gizo ake? Ko da yake ni kaina na taɓa halartar wani taro naku a nan Abuja.
Abuja, eh. No, mukan yi congress na wannan kungiyan sau biyu a Then kuma akwai meetings da mukan yi region by region.
shekara. A shekara, na'am.
Mukan yi meeting kowane bayan wata, kowane wata mukan yi meeting. Kuma a cikin activities namu mukan organizing programs daban-daban da zai taimaka ma matasanmu na arewa. Mukan organizing su security summit inda muke jama matasanmu kunne kan wayansu abubuwa da ba shi da kyau a ce suna involving kansu a kai. Mukan faɗakar da su kan issue na security da sauransu.
Eh, harkokin tsaro.
Tsaro, yauwa.
To amma sau da yawa tafiyar da ƙungiya haka dole akwai buƙatar kuɗi. Shin daga ina kuke samun kuɗin da ake tafiyar da abubuwa, daga gwamnati ne ko daga ƙasashen ƙetare?
Wani lokaci it depends on wani program kuke da shi. Wani lokaci mukan ɗan sami tallafi, support daga wajen gwamnati. Wani lokaci kuma mukan sami support daga well-meaning Nigerians da suka yarda da activities na kungiyan. Wani lokacin ma mu a tsakaninmu mu mukan tara kuɗi idan muna da program mai kyau, sai mu sponsoring program ɗin.
To madalla. Sannan a maganar matasa da muke, ta ina ake shawo kan wannan dai zai iya zama watakila manya daga cikin ƙalubalen da kuke fuskanta a ƙungiyar. Na so in tambayi ƙalubalen kafin, musamman ma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da wanda ake ganin shi yake jan ko yake taka rawa har a kai ga ayyukan ta'addanci. Muna da Boko Haram, muna da waɗannan 'yan bindiga a yankin arewa maso, ga sunan dai matsaloli daban-daban wanda kuma duk yawanci ana ganin kamar shaye-shaye ne yake haddasa su. Amma kafin ka amsa wannan tambayar, zan so mu kalli ƙalubalen da kuke fuskanta daga kafa ƙungiyar zuwa yanzu.
Gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta shine wajen sponsorship.
Na'am.
Ka san muna maganan arewa gabaki ɗaya.
Haka ne.
Kuma abu ne wanda ya shafi matasa. Idan aka ce abu ne wanda ya shafi matasa, ka san yana bukatan support sosai.
Gaskiya ne.
Yawwa, kaga kamar yadda ka yi maganan kan shaye-shaye da sauransu, babban challenge da muke da shi kenan a arewa. Matasanmu, shaye-shayen da suke yi, gaskiya sai a hankali.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, shi yasa cikin lines of activities ɗinmu mukan yi sensitization workshop inda muke ba su shawarwari su bar shan ƙwaya da sauransu, because ƙwaya wani abu ne wanda idan ka sha yana sa ka fita daga cikin
hayyacinka. Gaskiya ne.
To ka gani, ai wannan ba abun sha ba ne.
A
Me yasa za ka sha abu kuma ka fita daga cikin hayyacinka? Ka ga ai ba abu mai kyau ba.
Ƙwarai kuwa. To amma kamar kuna haɗa kai da ƙungiyoyin da za a ce ko hukumomin da suka, musamman in muka ɗau Janar Buba Marwa, shi ma ɗan arewa ne, kamar ƙungiyar ku tana aiki wani lokaci da shi kai tsaye?
Wani lokaci a state mukan yi program da su ai. Kaman shi shugaba na NDLEA na Kano, kaman an mar transfer yanzu, mukan yi program da su, sukan supporting namu sosai. Idan za mu yi program da ya shafi wannan ɓangare na nasu aikin, sukan ba mu support sosai.
Na'am. To ya batun mata kuma a tafiyar wannan Saboda wani
ƙungiya? Muna da mata sosai. Wannan ƙungiyar ma tana da ƙungiyar na mata.
Tana da ɓangaren mata ma?
Mata musamman. Muna da Northern Women Association of Nigeria. Wanda su suke kula da harkoki na mata da sauransu.
Na'am. To kuma ana daidaita wani lokaci ta fuskar shugabanci, don sau da yawa za a ga mata suna kuka. Wannan duk ba mu shiga maganar siyasa ba. Mata suna kokawa a yanda ake danne su, duk wani abu da aka ce na maza ne.
Ko kuma duk wani abu da aka ce na jama'a ne sai maza duk su mamaye komai, A ce duk shugabanni mata ne.
Sai su mamaye.
Akwai mata da suke da shugabanci?
Da yawa. Mu gaskiya mun ba wa mata dama sosai.
Yawa.
A cikin kusan 35% na excos namu Eh.
Oh, mata ne. To. A kashi 35 kake magana?
A member a excos mu mata.
To kuma ana tafiyar da abubuwa kamar babu. Mu kalli ma wannan babban al'amari da yake faruwa a majalisar dattawa na maganar wato zargin lalata. Ita ya kuke rage wa mata irin waɗannan barazana, musamman ana yin tafiye-tafiye zuwa wasu garuruwa, a je har a kila a kwana ɗaya ko a kwana biyu, duk ya kuke tafiya?
To, ka san mu a arewa dai gaskiya, ka san ba wai son kai ba, muna da respect ma matan mu sosai.
Na'am, gaskiya.
Yawwa, mukan yi tafiya mu je programs da mata da yawa, amma duk irin wayan abubuwan ba a taɓa samun shi ba tsakanin mu.
Na'am. To mu dawo mu kalli batun siyasa. Ina ganin wani yunkuri da ake ta yi na cewa ana so a kafa jam'iyyar matasa, kuma an ce akwai ƙungiyoyi ne da yawa da ake so a haɗe su kafin 2027 wanda za su zama a ƙarƙashin inuwa ɗaya, cewa kun gaji da, ban san ko kana ciki ba, kun gaji da mulkin tsofaffi, yanzu ana son sabon jini ko sababbin jini. Na gama majalisa ta fara wani doka wanda za ta hana duk wanda ya wuce shekara 60 yin takarar gwamna ko shugaban ƙasa. Ban sani ba, kuna daga cikin wannan yunkuri da ake yi na ture tsofaffi a Najeriya, matasa su yi ta mulki?
Eh, to yana da kyau ai a ce mulki kasa kamar irin wannan, amma mu matasan kanmu, ka san mu ma muna da matsala. Ai akwai matasa da yawa da aka ba su dama suka zama gwamnoni na jihohi daban-daban, amma a ƙarshe me ya faru?
Ba su yi abin da ya kamata ba.
Ba su yi abin da ya kamata ba. Ai ba mu isa mu ce muna so su fi gabaki ɗaya su fita daga mulki Ai ba zai yiwu ba.
A ce matasa kawai.
Kai dai mu ma matasa a ba mu daman shugabanci, ko ba haka ba? Kamar lokacin mulkin Buhari, ai akwai bill da aka fasa, Not Too Young to Run.
To Run, haka dama, gaskiya ne sosai.
Kaga ya ba matasa da yawa daman shiga harkokin siyasa yadda ya kamata. Idan ka je House of Reps ga matasa da yawa, in ka je Senate ga matasa da yawa. To don wannan bill din ne.
To amma ana koka yadda tsofaffin suka mamaye wurare, ko kana so ka yi takarar ma harkar siyasa ta zama kuɗi.
Ai wannan ai ko su ki ko su so, idan ka duba yanayin yadda siyasar Najeriya take tafiya yanzu, nan ba da daɗewa ba matasa duk za su mamaye ko'ina. Daga abin da muke gani haka.
Haka kuke hasashe? Oh, to amma ɗazu baka amsa tambaya ta kai tsaye ba cewa wannan ƙungiya ta Northern Youth Association of Nigeria tana daga cikin ƙungiyoyin da ake zargi suna haɗa kai don kafa wata jam'iyya ta matasa.
Ai duk wani abu da zai kawo cin gaban matasa a Najeriya muna nan ciki 100%.
Na'am. To amma ba ta hanyar watakila tashin hankali ba, don mun ga yadda zanga-zangar da matasa suka yi na watan Agusta na 2024 da ya wuce, wanda ya juye kawai da sace-sace da lalata kayayyakin jama'a da na gwamnati.
A'a, Mu ai duk wani abu da za mu yi a zaman mu na ƙungiya na matasa, hanyar da ya cancanta mu bi shi muke bi mu yi abubuwan.
No. To mu sake kallon ko kuma mu kalli makomar Najeriya ɗin. A kusan za mu iya cewa kwanan nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers lokacin da al'amuran siyasa suka kusa su fita daga hannun, wato suka fita daga cikin hayyacinsu, ana ganin cewa an ci mutuncin dimokuraɗiyya. Mu kalli dokar ta ɓacin da abubuwan da suka biyo baya kafin mu zo mu kalli makomar Najeriya. Ya ka kalli wannan doka da kuma rigingimun da ake yi tsakanin, ai shi gwamnan matashi ne kuma ana ganin yana faɗa da ubangidansa wanda ya kawo shi. Ya ka kalli rigimar siyasar kafin mu dawo arewa da kuma dokar da aka matakin da shugaban kasa?
To ni ka san shi dalilin da shi shugaban ƙasar Najeriya ya bayar kan wannan doka da ya kafa a Rivers, Cewa ya yi don Natural resources namu da aka je ana bumping da sauransu.
Na state of emergency. Haka.
Kuma kaga wannan ai bai yi kyau ba, ai ba a kansa aka fara ba.
Babban dalili, Gaskiya ne.
Lokacin Obasanjo ma an yi a Plateau, an declare state of emergency a Plateau.
Joshua Dariye.
Yawa, ni dai ban ga wani laifi da shugaban kasa ya yi ba wajen ɗaukan wannan, ba da wannan umarnin akan a kafa me ake kira State of emergency.
State of emergency. To amma kamar irin wannan rigima na siyasa tsakanin ubangida da yaron gida, ya kake kallon sa? An so a kawo wannan a jihar Kano a tsakanin Dr. Rabiu Kwankwaso da shi Abba Kabir Yusuf, amma ba a samu nasara ba a can. Kamar an samu nasara a Rivers kuma idan irin wannan yana faruwa, shi Fubara kowa ya sani cewa Wike ne ya taka rawa wajen kawo shi, amma yana da wani haƙƙin da zai bijirewa, ko da ma ana zargin cewa Wike yana cewa abu a ringa bashi kuɗi.
Ai, kamar yadda ka yi magana, maganar siyasa, uba da ɗa, duk yanda dai suka sami saɓani, ai za su shirya. Domin ga ai ana ta ƙoƙarin yadda za a shirya su da shi da Fubara ɗin da Wike. Amma ni a nawa ra'ayina, shi gwamnan, shi Fubara, inda a ce ni ne shi, yawwa, zaman da zan yi da mai gida na, tun da shi ya kawo ni, ba wai ban da ra'ayin kaina ba, zan yi zama irin wanda za mu yi zaman lafiya ne. Mun san dama a siyasa an ce wai babu no permanent friend and no permanent enemy.
friend Haka ne, babu Aboki na dindindin.
In politics. Yawwa, za a iya samun damuwa yau, gobe kuma za ga an shirya. Ai wannan din ma wata 6 ne kawai. Kuma na san da yadda Allah za su shirya.
Yawa, kafin wata 6 ɗin kila a samu A samu daidaito.
mai gidan nashi.
Akwai wasu abubuwa da yawa, musamman ma na so mu kalli abin da ya shafi harkar motsa jiki na sport, wanda shi ma duk a ɓangarorin matasa ne. To amma kafin mu je ga wancan, akwai wannan ciwo na wannan sankarau da yake ci gaba da addaban arewacin Najeriya kawai. Ina so mu kalli wannan abin a matsayin duk jihohin da ake cewa kusan mutum 800 da wani abu sun kamu da shi, kusan mutum 74 sun mutu. Ana maganan Gombe, Kebbi, Katsina, babu wasu jihohi a kudancin Najeriya. Wannan yana nuna cewa har yanzu kamar ƙazanta da rashin kyan tsaftar muhalli shi yake kashe arewa ta fuskar lafiya, kuma idan annoba ta zo sai
Gaskiya muna da wannan matsala a arewa sosai. Ba mu kula da kanmu sosai yadda ya kamata. Za a iya zuwa a ce gwamnati ta ce a je a yi rigakafin sankarau, za a ga wayansu ma sai an tilasta su je Kuma wannan maganar lafiyanka ake.
su je su yi. Gaskiya ne. To saboda watakila rashin yadda da aka sa a zukatan mutane, da an ce za a yi wani rigakafi Bature ya kawo, sai a ce akwai illa a ciki.
Ai duk kasan matsalan kenan na arewa da muke magana. Ka san an bar mu a baya sosai kan wayansu abubuwa, kuma abin rashin faɗakarwa ne.
Za ka je kuma ka sayi Panadol ko paracetamol da aka kawo daga Amerika ko daga Turai ka sha.
Sha, amma ka ce rigakafi, sai ka ce baka da rigakafi.
To ban sani ba ko akwai wayar da kai da kuke yi akan wannan, sannan da kuma shi aikin gayya. Da a tasowar da muka yi mun san ana yin aikin gayya, kai da gwamnati ma takan sa Asabar na ƙarshen wata za a fito a yi irin waɗannan tsaftace muhalli na kwata da ko'ina. Amma yau kusan kamar ba akwai abin da kuke yi ko a ƙungiyance wajen farfaɗo da irin
Wayansu states ɗin har yau suna yi, amma wayansu ba su
ba su yi.
Kamar Bauchi dai suna yi.
Bauchi dai na san akwai, na san suna yi ƙwarai kuwa.
Plateau ma na san suna yi. Kano ma na san suna yi.
To a ƙungiyance akwai wani zaburarwa da kuke yi ko na tuntuɓan gwamnati ɗin ita kanta? Akwai wani shiri mai kyau da na ga matasa na yi na dashen itatuwa, ko ban san ko kuna ciki ba, amma dai wannan musamman tsaftar muhalli ɗin, akwai tunanin da kuke yi na haɗa kai da gwamnati don a riƙa fitowa ana yin wannan?
Sosai muka yi, sosai muka haɗa kai da gwamnati. Ai mu a zamanmu na shugabannin kungiyoyi na matasa a arewa, mukan partnering ai da gwamnati. Idan gwamnati tana da programs masu kyau, mukan fito mu mara musu baya. Idan mun ga kuma wayansu abubuwa da gwamnati take da bai yi kyau ba, mukan gaya musu.
Na'am. To.
To, mu je ga maganar ƙwallon ƙafa. Lokaci yana ɗan hararan mu. Wannan shi ma ɓangare ne na matasa wanda an ga ƙungiyar Super Eagles tana ƙoƙarin tafiya gasan cin kofi na duniya da na Afirka ɗin. Ga ma 'yan wannan ƙasa da shekara 17, under 17, su ma suna Morocco ana bugawa. An kawo sabon koci daga ƙasar Mali. Wasu suna ganin kamar aikin cikin gida ne, an yi ta ɗauko Turawa ma da abubuwa ba su yi ba. Ya kake kallon jagorancin nan? Akwai zargin da ake yi ma na son nuna son kai wajen zaɓen su 'yan wasan. Kuna la'akari da harkar wasannin nan sosai?
Muna yi sosai kuwa. Ai arewan, kamar yadda ka sani, ai da muna ƙoƙari sosai wajen harkar sport, amma yanzu yaranmu ba su cika tsoma kansu akan harka na sport kamar yadda ake da. Maganar son kai kan gaskiya akwai wannan matsalan sosai. Idan aka zo maganar selection na waɗanda za su representing kasa, gaskiya ba a ɗaukan mu arewa, mu ba a ba mu wannan daman wani lokaci sosai.
To, watakila hakan ya rasa nasaba da da a tasowar mu mun san ko a makarantu za ka ga akwai inter schools da za a saka kofi a yi, wasu kuma unguwanni ne. Duk yanzu irin wannan a arewa.
Duk wannan ba a yin su
Yawa, shi ne ce a shugabancinka watakila da haɗa hannu da wasu ƙungiyoyin, lokaci bai yi ba da za a dawo da irin wannan?
Mukan organizing su sports competition a zaman mu na ƙungiya.
ana sa ƙwallo, Ana saka kofi?
Yes, muna yi.
To, zan so dai ka ƙara kiran matasa wajen nuna musu sha'awan harkar, don wannan harkar na motsa jiki ko na wasanni shi kaɗai fa yake iya haɗa kan ba ma arewa ba, yawa duka Najeriya. A nan ƙarƙashin wannan tutan ake haɗuwa a zauna ana kallo, kuma kowa yana jin kishi a cikin zuciyarsa. Ina so kamar ka yi amfani da wannan daman cikin 'yan mintoci ka yi kira ga matasa akan muhimmancin.
To, gaskiya kiran da zan ma matasanmu kan issue na sport gaskiya.
Yawa, kafin ma ka ƙara da wannan, zan ƙara ma da wani. Naga North East Development Commission ta shirya gasa irin wannan na duka makarantun arewaci, wannan arewa maso gabas ɗin, ta saka kofi har aka yi final ɗin a Bauchi. An yi kuma a kusan kowane jiha an je an kai, daga ƙarshe aka zo Bauchi aka yi final ɗin. To, ina so ka ƙara dai da wannan don sun cancanci yabo gaskiya.
Gaskiya ina kira ga matasanmu na arewa su daɗa kwazo wajen harkar sport, don yana kawo haɗin kai sosai, yana kuma kawo cin gaba.
To, mu je abin nan ɗinmu na ƙarshe. Wannan rigima ta Sahel na ƙasashen nan guda uku yana ta ɗaukar yawa, Nijar da Kamaru da Nijar da Mali da Burkina Faso, yana ɗaukan wani mataki, duk da dai an kasa sasanta su su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, amma yanzu bisa ga duka alamu sun fito da wani doka da suka ƙara wa Najeriya haraji akan duk abin da za ta saya ko ta sayar a cikin ƙasashensu da ma wasu ƙasashen ma da ba Najeriya ba. Kamar ya kake kallon dangantaka in an ci gaba da ɗaukan irin waɗannan matakai, su ma a ce an yanke musu wutar lantarki, an yi kaza, su ma suna ɗaukan wannan, anya ƙasashen za su kai ga gaci?
To, kaga idan aka ci gaba da samun irin wannan matsalolin, ai zai kawo rashin zaman lafiya. Maganan fitansu daga ECOWAS ra'ayinsu ne, ko ba haka ba? Amma maganan kara haraji da suke kara mana wajen sayo ababe da muke saya daga wuraren su, idan mu muka musu haka din, su za su ji daɗi? Wayannan ƙasashe ne wanda dai da dai daga baya dai sukan rely ma akan kasan nan ne. Suna samun support, suna samun taimako Har yanzu.
kusan har yanzu ma. Har yanzu ma an yi ta zargi.
Kawai zubi ne dai kawai na wayansu ƙasashe kawai ya sa kaga suke wayannan abubuwan, amma ai zaman mu taren ya fi da a ce wai sun fita daga ECOWAS.
Na'am. To, comrade, a ƙarshe mu kalli jawabin shugaban ƙasa na barka da sallah da gwamnoni har ma da ƙungiyoyin CAN da sauransu da yawa da aka yi wa musulmi barka da sallah. Sannan kuma an yi jan hankali da abin da aka koya a cikin wannan wata To a ci gaba da yin sa har bayan. Me za ka ƙara kai ma a matsayinka na shugaban ƙungiyar Arewa baki ɗaya akan na farko nuna soyayya da ƙauna a tsakaninmu, in wannan bai da shi wannan ya ba wannan, gashi nan ga harkar tausayi duka mun yi ta yi, ga ibada an daina abubuwa da yawa? So me za ka ƙara akan wannan kafin mu
To, abin da zan kara shine, kaga ai duk wayansu issue da suke tasowa yanzu na ce a Musulmai da Krista ba su zaman lafiya, ai da ba mu san wannan ba lokacin da muke tasowa. Lokacin azumi za ka ga Musulmi yana bin abokanansa Musulmai azumi, ana zuwa masallacin, akwai taro a coci, ana zuwa tare. Lokacin babu bambance. Yanzu ne kawai ake samu wayannan matsaloli. Gaskiya lokacin da mu muke tasowa, wallahi duk wayannan abubuwa.
To ana zargin wasu sun ce 'yan siyasa ne ke.
A 'yan siyasa ne, ka faɗa kanka tsaye, 'yan siyasa ne suke using addini suna kawo division.
To comrade, muna godiya. Ina ga kamar lokacin da aka ɗibar wa shirin ya kawo jiki. Muna kuma godiya. Za ka sake ƙara kalma ɗaya biyu akan maganar da muka fara ta Edo ko kuma na kisan
kai? To, maganar da zan kara kan maganar Edo shine, gaskiya kira zan yi ga matasanmu na Arewa. Mu dai yi haƙuri, wannan abun da ya faru ba abu ne mai daɗi ba, tunda gwamnati ta ce za ta ɗauki mataki kuma tana kan ɗaukan mataki. Mu zauna mu yi haƙuri, mu ba ma gwamnati dama ta yi aikinta.
Gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bayar da kuma kira da kai, musamman a kai takanas ta Kano, kai ma irin na gwamna Edo ka zo domin tattaunawa akan wannan maudu'i. To masu kallon mu, duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, wato shugaban ƙungiyar matasa ta arewacin Najeriya baki ɗaya, Comrade Godiya T Adams Bogoro, wanda kuma tare da tawagar da suke tare da shi a wannan ziyara ko a yayin wannan tattaunawa, a madadin sauran abokan aiki, musamman Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Eminu, wato Emmanuel Adebayo, ya sada ni da ku, a madadin sashen Hausa na Kaftan baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV don kallon ƙayatattun shirye-shiryenmu daban-daban a wannan gida. Nake cewa da fatan za a wuni lafiya, da fatan kuma za a ƙarasa bukukuwa na sallah lafiya. Ma'asalam.